Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke a rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Bismillahi ya rabana sarki Allah. Rumfar mai shayi. Ga faɗakarwa ga 'yan uwa zanyo jin. Rumfar mai shayi. Faɗakarwa muke rumfar.
A Sama'ila. A'a, ni ba na son na ji kana faɗa irin wannan abun. Wallahi ba na boka, ba na tsafi. Ina tabbatar maka da akwai sa hannun wakili a ƙona kayan gadon nan da aka yi. Haba.
Allah sarki, kalla kalla, kalla nawa. Zato dai zunubi kalla, ko da ya kasance gaskiya. Kuma har ga Allah ni gaskiya bana tare da kai, ya kamata a ce ka zo min da hujja sai in yi, ko ba haka ba ne Malam Habu?
Gaskiya ne, amma ka san tsatsamar da take tsakanin wakili da mai girma hakimi, kuma komai yana iya faruwa.
Gaskiya ne komai na iya faruwa, amma dai ai shi abin da yake faɗa bai kamata a ɗauki laifi a laƙana wa mutum ba tare da kuma an ba da wata hujja ko da rauna ba ce ba.
A wannan gaskiya ne, kalla abin da yake faɗi gaskiya ne, ya kamata ka ba mu ƙwaƙwarar hujja.
Madalla.
Ni ko nake da hujja, Sama'ila.
To ba mu hujjar taka mu ji.
Hujja ta ita ce yadda ake ta raɗe-raɗi a cikin garin Kafin Malam da sa hannun wakili. Ka gani? Dogaran su kaushi ne yadda wakili ya fito ya nuna adawarsa ƙarara da gidauniyar da mai girma hakimi ya kafa. Kuma sannan ka ce babu sa hannunsa?
Malamu, dan Allah ka ji bayan Allah nan. Wai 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 a gari ana magana gashi gashi. To duk abin da ka ji ana irin wannan maganar wai wai ai ka san zargi ne, kuma zargi ba shi da tushe domin magana ce wacce ba ta da asali. Shirme ne.
Ito, ka san idan mutane suka fiye cece kuce akan mutum, to maganar na iya zama gaskiya fa.
Gaskiya ne. Duk da haka, ni kawai abin da na buƙata shine bai kamata a zauna a dinga maganar akan mutum tare da an ba da wata cikakkiyar hujja a kansa.
To, biredin ko? Ki gyara baban naku.
Salamu alaikum.
Kaga kenan muna zaune a nan sake da
Amu alaikum salam.
Mama, ina kwana?
Lahiya lau Mariya. Ya gida?
Ya kasuwa?
Alhamdulillah, ya mamanki?
Lafiya ƙalau.
Sannu.
A bani ƙosai.
To na nawa?
Na 200.
To shikenan. Gashi.
To na gode.
To na gode. Ki gaida maman taki.
To za ta ji.
Ta.
Tsakaninsu da Arusa da kuma shi wakili.
Amma alaikum salam.
Baka zuwa, baka zuwa.
Ne. Maza.
Baka shigowa.
Da ake ciki Amadu.
Amalabu, Da Allah shafa mun bota a biredin ₦100.
Yau.
Sannan yau shayin MT nake so ka bani.
Gaskiya ne mutumin nan.
To, na ai.
To an gama. Eh, ba damuwa za a haɗa ma shayin.
Dakata Sama'ila. Ka ji hujjata ta biyu ma.
To.
Akwai ranar da ina zaune a cikin rumfan Nafi'u mai shayi. Da kunne na ji Arusa yana faɗa yana cewa ya ga yadda za a yi a raba kayan ɗakin. Kuma ba mu ji ba da yin wannan maganar da shi ba sai gashi aka ce an je an ƙona kayan.
Kuma sannan ka ce babu sa hannun wakili?
Wai kai kalla, dole sai ka fahimtar da shi. Kowa ya san waye wakili kuma ya san menene halinsa. Ko lokacin da na samu labarin cewa an ƙona kayan da hakimi zai ba wa 'yan matan da suka yi karatu, wallahi zargina ya kawo wakili ne.
To kana da ji da kunnenka, Sama'ila.
Kuma abin da baka sani ba shine abin da ya ƙara ƙarfafa min zargina, lokacin da abin ya faru, ai Arusa ya dawo gari. Ko ba haka ba? Kaga wannan ma abun a hujja ce.
Kai haƙuri, baƙin wakili muke ba, gaskiya ce muke faɗi a kansa.
Ina Amadu, ina Kalla, ina Malam Habu. Ni ba tun farko ba ku fahimce ni ba ne. Kawai dai idan aka ce ana magana kuma ana wani abu akan mutum, ana faɗar abin da ya koma menene, to ya kamata a zo da hujjar da ta gamsar da za ta gamsar, musamman ma ni da nake magana. Bakat shine abin da nake magana ni akai.
To me ake da wakili da ire-irensa? Ai wallahi wallahi matsala ne a cikin garin Kafin Malam.
Kuma abin da ba ku sani ba shine hankalinku ne bai kawo gurin ba. Ga ƙarin wata matsalar wadda wallahi idan ba Allah ne ya kiyaye ba tana yi wa dimokuraɗiyya zagon ƙasa, hasali ma tana gurgunta ta, za kuma ta lalata ta in dai ba Allah ne ya kiyaye ba kafin a farga.
Amadu, matsala? To wannan wace irin matsala ce kuwa?
Baka san matsalar ba? Honorable Wada da Sanata Kabiru Aminu sun tura su Talata a Shilla lungu da saƙo suna siyo musu ƙuri'un mutane. Wannan kuma kaga haka matsala ce gagaruma. Idan ba a farga ba za ta kawo matsala wacce ba a tunani a alƙaryar nan tamu.
Gaskiya gaskiya ne. Wallahi suna cin karo da ƙalubale. Domin ran nan inda ba dan Allah ya kiyaye ba, kaga inno billahi allazi la ilaha illa huwa da sun ci bugu.
A gaskiya duk da haka akwai matsala. Domin idan har wasu ba su sayar musu da katin shaidin zaɓe ba, to fa ku sani fa wasu fa za su iya sayar musu. Kaga kenan muna zaune a nan za a zo a yi mana sakiyar da ba ruwa kenan.
Wato ka san me yake faruwa? Wallahi tallahi wannan yarinyar Zaituna tana tufka suna warware ta. Kuma abin takaicin a ɗan kuɗi kaɗan sai a shekara 4 ana zaluntar mu.
Amma me ake da 'yan siyasa irin su Honorable Ajalan da Honorable Wada da Sanata Kabiru Aminu, me suka yi wa jama'a da ma za a ƙara zaɓen su? Wallahi ɗan ba ƙara ba wanda za mu ƙara zaɓa a cikin su, muddin mutum bai gyara hannunsa ba.
Ai wallahi abin da baka sani ba shine da ƙuri'unmu za mu dawo da su gida. Kowa yana nan zai dawo ya same mu. A lokacin talaka yayi.
In Allah ya Malam Habu, insha Allah talakawa za su yi yunkuro wannan lokacin su fito su kau da gurɓatattun 'yan siyasa.
Gaskiya ne.
Ashe dai wannan rumfar matattaran munafukai ce.
Rusho, rumfar ta ce matattarar munafukai?
Ƙwarai kuwa. To gashi ido na gane mini? Dama yaron nan a fesa ya faɗa. Ashe abin da yake faɗa gaskiya ne.
Abin da a fesa yake gama ba gaskiya ba ne. Ba abin da muke tattauna nan mu ba ma zagin kowa. Magana muke tattauna akan abin da ya shafe mu. Kuma kundin tsari ya ba mu haƙƙi mu tattauna abin da ya shafe mu.
Kuma kundin tsarin mulkin ƙasa bai hana mu faɗi duk abin da ya kamata faɗa akan ra'ayinmu ba.
To zagi da kushe iyayen gidan namu ne damar da kundin tsarin mulkin ƙasa ya baku?
A ogarishu, a ogarishu. Mu nan da ka gan mu ba zagin shugabanninku muke yi ba. Illa iyaka dai halayya su ce muke faɗa akan abin da suke mana na rashin daidai.
Da Allah saurara, kai na tambaya? Bari ku ji to. Wannan zagin da cin zarafin iyayen gidana, ni kuma a gurina ya saba wa kundin tsarin mulki na. Don haka dole in shafa wannan rumfar bakin fenti.
A Ogarisho, mu ma fa mutanen nan iyayen gidanmu ne, ko ba gaskiya ba? Kawai dai yadda ake mana dai mulkin da ake mana ba ma jin daɗi.
Wanne abu ne suke muku mara daɗi?
A'a, abin da yake faruwa, dalilin abin da ya sa ka ji na gaya ma haka, wani irin mulki ake mana, ana mulkar mu ba a daidai ba. Ka ku talaka dole ya fito ya faɗa abin da yake cikin zuciyarsa. In bai fito ya faɗa mun koka junanmu ba, ta ya mutum zai samu sa'ada?
Ko matsalar yajin aikin malaman jami'o'i ka ɗauka, in dai kai ɗan ƙasa ne na gari, ai ya ishe ka hujja.
Wato gaskiyar magana shine shugabanninmu da wakilanmu duka abin bai dame su ba, saboda 'ya'yansu ba a jami'ar nan ƙasar suke karatu ba.
Da Allah ku saurara. Me ya haɗa laifin yajin aikin jami'o'in gwamnati da kuma iyayen gidana? Wannan ai laifin shugaban ƙasa ne ai.
Gaskiya Risho, mu ba mu zaɓe su don su zuba ido suna gani ana cutar da mu ba. Mun zaɓe su ne bisa dokokin da suka sama mana domin su kare mu. Kuma suna da dama mai ƙarfi, ko da shugaban ƙasa ne ya samu tuntuɓe ko na abu na ba daidai ba, su tsige shi.
To koma dai me, koma ya ne ne, wannan shine na ƙarshe. Idan aka ci gaba da munafuncin iyayen gidana ko tozarta su, to lalle zan daka wawa wallahi.
Eh?
Wa me?
Kai kace wasu zabi?
Ya haƙuri, zauna, zauna. Ka zauna aka ce.
Wannan maganar banza, maganar wofi yake wallahi.
Kai da
Da Allah ya haƙuri.
Zauna
Kar Allah ya saka haƙuri, je ka. Kar Allah ya tsine maka haƙura.
Zauna ƙyale shi. Kai Bari mana ka zauna kalla. Ya ana maimaita ana ce ai haƙuri. Haba dan Allah.
Wai ina za ka ne? Ina za ka ne kalla?
Bai kamata ba abin da yake.
Ya ina za ka?
Ina za ka?
Ina kawai zan nema ni ma in gudu kawai.
Ah, guduwa za ka yi?
Rumfar mai shayi, faɗakarwa muke rumfar mai shayi, faɗakarwa muke a rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, majalisar tattaunawa. Duk labari na duniya nan ka ji shi. Rumfar mai shayi, majalisar